Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Mutuware Gidan Gawa, wanda marubuciya Mrs. Sadauki ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda Ayo daidai. Tsohon ya furta yana kafe ni da idonsa da suke farare ƙal. Har wani madar-madar suke, kuma duk tsabar duhun ɗakin bai hana ni ganin su ba. A nan take kuma nawa idon suka fara fitar da wani haske mai saiti tamkar an kunna fitilar hannu. Na'am baba, saboda kai na zo nan. Alamu sun nuna da magana a bakinka. Ranbir ya ban saƙo wurinki tunda ke kin toshe hanyar da za ta sada ki da shi. Ya sake faɗa. Wane ne Ranbir? Na tambaya. Ban ga tasowar shi ba sai hannunsa da na ji ya shaƙe min wuya, bisani cikin wata irin murya ya ce, ki tambayi mahaifiyarki, ita ta san waye shi, tunda ita ta yi masa alƙawarin aura masa ke. Sannan ki sani aurenki da Ashir babban tarzoma ce za ki haɗa, don sai na tarwatsa ku. Yadda yanayin maganar ya canza salo kawai ya sa na fahimci ɓoyayyen masoyi ne ke magana, ba wai gawar tsohon ba. Dukkan ƙarfina na tattaro tare da yi masa dungurar tsiya ina mai sake ambaton sunan Ar-Rahman. Faɗuwa ya ji kake tim, hasken ɗakin ne ya dawo. Da mugun sauri na nufi gawar malamin wacce take a yashe da ƙasa, daidai saitin zuciyarsa na danna, sai ya shiga yin tari yayin da jini ke masa zuba. Baba Garba ya shigo yana mai cewa, alhamdulillah, a gaishe ki da aiki madam. Zo ka taimaka masa ya tashi. Na faɗa tare da fitowa. Ina tafe ina zancen zuci, wato sunansa ne Ranbir. Ya haɗa tuggu ne don ya kashe ni, shi ya sa ya haɗa musu hatsari su biyun suka yi mutuwar gaske, yayin da ya bar alamar sawu ta yadda zan gane in shi babban malamin bai mutu ba. Tabbas nufinsa shi ne ya kashe ni. Ya tsara komai kan tsari, duk a zuciya na yi zancen, bisani na je na shaida ma Dr. Jalil abin da ya faru. Cikin ikon Allah sai ga malam ya ƙara samun wata kulawar daga likitoci. Sosai ya yi nadamar zuwa gidan Alhaji Ashir, don shi ya kasance irin malaman nan ne masu mugun kwaɗayi. Sannan malamin tsibbu ne, yana magana da aljanu. Amma a yanzun da yake kwance kan gadon asibiti ya yi Allah wadai da abota da aljani, don su ɗin ma ba komai suke iya yi ba. Ya gane bin Allah kan shari'a shi ne samun tsira. Hakan ya sa ya ƙudura a rai ya bar malam na boka. Aisha na zuwa gida ta saka Bilkis shara da goge-goge, yayin da ita kuma ta shiga kicin ta ɗora girki. Bayan Bilkis ta yi komai, ta yi wanka tare da yin sallah azkar, ta fara da yatsun hannunta. Tana nan zaune Aisha ta zubo abincin rana. Suna tsaka da ci tamkar an jefo shi haka Mansur ya shigo gidan, idonsa ƙur a kan Bilkis. Cike da ladabi ta ce, ina wuni? Bai amsa ba sai kallonta kawai da yake yi, bisani ya fita yana mai jan tsaki. Cikin motarsa ya shiga wacce ya bar ta a ƙofar gida, ya bugi sitiyarin mota yana mai furta, aikin banza, na zata Fatima ce ta zo. Ta ya zan ɗauki ƙanwarta, ko ba komai cousin ɗina ce. Asiri na ma ai sai ya tonu. Yana shirin yi mata key sai ga kiran oga ya shigo, da sauri Mansur ya ɗaga. Ka taho da yarinyar nan. Kar ka sake ka bar gidanka ba tare da ka zo min da ita ba. Alƙawari ne, duk wanda ya zo gidanka a wannan lokaci ya zama namu, muddin dai baka cika sacrifice ɗinka ba. Oga na gama faɗa ya kashe kiran, zuciyar Mansur banda dukan uku-uku babu abin da take yi. Mafita ya fara tunani, can ya tuna cewa zai iya ɓoye fuskarsa ta zahiri ya fito da ɓoyayyiyar. Wannan ya saka shi wani murmushi irin na cin nasara, bisani ya hon. Mai gadi ya buɗe masa gate. Aisha wacce ta yi ta mamakin dalilin da ya sa Mansur bai amsa gaisuwar ƙanwar shi ba. Tana jin ƙarar shigowar motarsa ta fita. Cikin sakin fuska ya rungume ta yana mai cewa, wai har hankalina ya kwanta. Ɗazu fa duk a rikice nake. Me ya faru? Babu komai, mu je ciki tunda komai ya daidaita. Mansur ya kama hannunta suna shiga ya fara jan Bilkis wasa, duka-duka shekarunta 13 ne. Hakan ya sa ta saki ranta sam bata riƙe abin da ya mata na ƙin amsa gaisuwarta ba. Aisha ta zuba masa abinci ta kai masa ɗaki, zauna nan ya faɗa tare da nuna mata gefensa. Warin jikinsa da hamami su suka sa Aisha cewa, ina son yin wani abu ne. Guduna kike? Kai ta girgiza masa ya ce, to zauna. Cikin tsoronsa ta zauna ɗin. Abincin shi ya fara ci a hankali tare kuma da yin tsafinsa a kanta. Nan take bacci Bacci ya sura Aisha. Mansur ya fito da sauri. Falo ya tarar da Bilkis tana kallon TV. "Ke," ya ce da ita. Ta ɗago ta dube shi, ya aika mata sinadaran tsafi, ta yi saurin dafe kai tana mai furta "Hasbunallahu wa ni'mal wakil." Can ƙasan maƙoshi ta fitar da lafazin, "Taso ki biyo ni." Cikin bin umarni ya faɗa tare da fita, ita kuwa Bilkis ta take masa baya duk da tsafinsa bai yi wani tasiri a jikinta ba. Cikin mota suka shiga tare da fita, Bilkis na baya sai addu'a take yi a zuci, tana ambaton Allah. Sun yi tafiya mai tsayi bisani su zo layin gidan Oga. Motar Mansur ce ta mutu ta ƙi gudu. Duk nacinsa wurin ya sake kunna ta ƙin yi ta yi. Ya ja tsaki tare da cewa, "Fita mu je." Jikinta har rawa yake wurin buɗe motar don tuni idon Mansur sun canza launi, wani tsoronsa take ji. Wannan kuma ya sa farashin addu'arta ya sake hauhawa. Da ƙafa suka fara tafiya, haka kawai Mansur yake jin faɗuwar gaba har suka isa gidan ogan. Suna shiga ciki masu gidan suka fara gaishe shi. Idon Bilkis tab da hawaye ta yi tsaye bakin ƙofar da za ta sada ka da babban falon. Cikin wani yare ta fara yin magana haɗi da ihu. Abin da ya jawo hankulan kowa kenan. Mansur ya waro ido yana kallon ta. Oga wanda tun shigowarsu layin yake ta ƙoƙarin kiran Mansur, amma layin bai shiga, ya fito rai a ɓace. "Me yasa za ka shigo mana da sunan Mansur? Ba ka da hankali ne ko kuwa?" "Ban gane ba oga, su wa kake magana?" "Wannan yarinyar, ko baka ga tana da manyan aljanai ba a jikinta? Ku fita!" Ya daka wa Mansur tsawa. A dole ya ja hannunta suka fito, ita kuwa sai turjiya take, da ƙyar ya samu ya kawo ta inda motarsa take. Da mamakinsa yana tada motar sai kuma ta tashi. Baya da ita suka koma gida. Tuni Bilkis ta yi bacci. Dama duk lokacin da iskokanta suka motsa, da zarar sun sauka bacci ne ke biyo baya. Sannan ba sa bijirowa sai an cuce ta ko kuma ranta ya ɓaci. Mansur na ƙoƙarin fiddo ta sai ga Momi ta shigo gidan, tare da wurin motarsa ta nufa. "Momi, ke ce?" Mansur ɗin ya faɗa. Bata ba shi amsa ba sai wani abu mai yauƙi da ke tafin hannunta ta shafa a goshin Bilkis. Bisani ta ce, "Bar ta, za ta tafi da ƙafarta ne." Ko rufe baki ba ta yi ba Bilkis ɗin ta farka daga baccin, kuma da kanta ta taka zuwa ciki yayin da suka take mata baya. Momi ta ce wa Bilkis, "Daga yau kin dawo nan gidan da zama, sannan ɗakin baccina shi ne naki." Furucin Momi ya saka ta yin tsaye cak tana jin wani irin yanayi tamkar kwanya biyu. Momi ta je ta buɗe ɗakinta tare da baiwa Bilkis umarnin ta shiga ciki. Bata Musa ba ta shiga ɗin. Tashin hankali ne bayyane ƙarar shimfiɗe a fuskarta. A zahiri za ka ɗauka babu kowa a cikin ɗakin, amma a baɗini tarin mugaye ne zaune suna cikin duniyarsu, suna cin duniyarsu da tsinke. Momi ta mayar da ɗakin nan matattarar shaiɗanu da mayu. Duk wani meeting a nan ciki suke yin sa. Sunan ta bar gidan ne amma ruhinta na nan bai je ko'ina ba, duk abin da ke faruwa ta sani. Da mugun sauri Bilkis ta rintse ido ganin ababen tsoron sun nufo ta. Bata san lokacin da ta buɗe baki da niyyar yin addu'a ba, amma Momi ta masa wani mugun naushi, a dole ta yi shiru. Ɗakin ta rufe ba tare da ta yi duba cewa wannan jinin ‘yar uwarta ba ce ta fara tsoratar da Bilkis, tana canza siffa iri-iri. Tuni ita kuwa baiwar Allah hankalinta ya fara yin ƙasa. Tana jin memorinta na gogewa kamar yadda ake shafe waƙoƙi a wayar hannu. Sai da Momi ta ga Bilkis ta galabaita sosai bisani ta fiddo ta falo. Mansur wanda tun ɗazun yake zaune ya nufi Momin yana mai tambayar ta, "Momi, ya aka yi kika san da wannan zancen?" Bata ba shi amsar tambayarsa ba sai cewa ta yi, "Je ka tashi matarka, ka ce ta fito ta ɗora min ruwan zafi." Jikin Mansur har ɓari yake wurin tafiya ya tada Aisha, jiki a mugun kasalance ta farka. Tana mamakin yadda bacci ya ɗauke ta. "Je ki ɗora wa Momi ruwan zafi." "Wace momin?" Aisha ta tambaya hankali tashe. Mansur ya haɗa rai ya ce, "Wai yaushe na fara wasa da ke ne? Momin ce baki sani ba ko me?" Murya na ɗan rawa ta ce, "Ai na ga ta tafi ne." "To ta dawo." Aisha ta fita, gaishe da Momin ta yi, da ƙyar ta amsa mata. Kicin ta shiga ta ɗora tukunya a gas, sai da ruwan ya tafasa sannan ta fito ta ce, "Momi, a ina za a juye ruwan?" "A bokiti, sai ki kai min ɗakina." Momin ta ba ta amsa tana karkaɗe kai kamar wata ƙadangare. Aisha ta koma ciki ta juye ruwan, sai dai ko da ta fito babu Momi a nan, hakan ya sa ta nufi ɗakinta don kai mata ruwan. Muryar Bilkis ta ji tana cewa, "Anty, kar ki shiga."
Sai kuma ta kasa ƙarasawa. Aisha ta juyo da mugun sauri, sai ta ga idon Bilkis ɗin a rufe kamar mai bacci. Sai kawai ta ɗauka ƙila kunnenta ne bai ji mata daidai ba. Handle ɗin ta kama tare da tura ƙofar ciki. Babu shiri Aisha ta saki bokitin ruwan zafin nan suka ɓingire mata a ƙafa. Amma tashin hankalin da take ciki bai sa ta ji zafin sosai ba. Momi ce tsaye ɗaure da farin zani, ta yi ɗaurin ƙirji. Fuskarta zuwa ƙugu na mutum ne, yayin da gwiwa zuwa ƙasa kuma na baƙin doki ne har da kofato. Duk wannan bai isa ba, har da wani ƙaton gunki wanda tsabar girmansa kai ka ce zai iya yin magana. Bakinsa jini ke zuba kamar an kunna famfo, yayin da kuma wasu ƙwaiƙwayi ke tashi sama suna yawaita ɗakin har ya kusa cika. Aisha ta faɗi a sume jin Momi na ambaton "Na bayar da jinin Balkis fansa ga manyan dodanni, ya kai abin bauta." Asibiti, tsohon da ake tunanin ya mutu ashe da ransa, wannan ya saka bayan an gama yi masa magani aka sallame shi. Fatima ta same ni a kiɗime tana nuna min wayarta. Muryarta har rawa take wurin cewa, "Ai Ayodele, duba min waɗannan, kamar waɗanda muka yi 'yan matan amarya na bikin Aisha." Na duba ina mai cewa, "To ai ni ban je shagalin bikin ba, me ya faru?" "Wai sun mutu. Tsaya na nuna miki gawarsu." Fatima ta sake faɗa tare da yin gaba, nan idona ya tozali da gawarsu. Fuskarsu da kuma yunifom ɗin makarantarsu duk jini ne. Hatsari suka yi? Na tambaye ta ina mai shirin miƙa mata wayar, sai dai tamkar yadda in an yi tsaye cikin rana sannan aka haska madubi yake bayar da dodo irin hasken nan da bai da daɗi a fuskar mutum. Haka na ji wani fiyau tamkar an ɗauki kwanyata hoto. Tsaya na gani. Na sake faɗa tare da fara yin zoom ɗin hoton, daidai nan kuma Fatima ta ɗora da zancenta. An tsinci gawarsu ne a bakin ƙofar makaranta, ko minti 30 ba a yi ba. Fatima, tabbas da lauje cikin naɗi, kamar kashe su aka yi. Na faɗa ina ƙura idona. Sai dai jiniyar ambulance haɗi da motar 'yan sanda ya saka na ɗago ido. Dr. Jalil ya fito daga ofis, alamu sun nuna ya sami kiran gaggawa ne, motar ya tunkara, bisani kuma a buɗe bayanta a fito da gado biyu mai ɗauke da gawa. Dr. Jalil ya waigo inda muke tsaye ni da Fatima, don duk hankalinmu ya koma can. Musamman Fatima wacce tuni ta fara tambayar ko me ya kawo 'yan sanda nan? Ko sojoji aka kashe? Dr. Jalil ya mana alamu da hannu, da sauri muka je. Ayodele, bincike za ku je ku yi min kan gawar wasu ɗalibai da aka tsinci gawarsu. Please ki aje hankali ku yi aiki mai kyau. Gwamna da kansa ne ya umarci haka. Zan so ku yi aiki tuƙuru ta yanda asibitinmu za ta samu lambar yabo. Don kun san abin da ke ta faruwa ne a gari. Dr. Jalil na faɗar haka muka kalli juna ni da Fatima kafin mu take masa baya. Ya mana iso ɗakin da aka ajiye su. Ƙafata ɗaya kawai na saka a ciki sai na ji duk tsigar jikina ta tashi, yayin da kuma kaina ke fara darewa yana yin kamar zai rabu don ciwo. Na lumshe ido tare da buɗe su ina sake yin tozali da gawar 'yan matan biyu wanda tsautsayi ya hau ta kansu. Fatima ta ce, "Ni wallahi tsoro nake ji." Ban saurare ta ba, na je na fara aikina a likitance, yayin da kuma gefe guda wacce ta ce min sunanta Khadija ke bani labarin abin da ya faru da su. Ita ɗayar ma ruhinta ya galabaita sosai ta yadda ko maganar ba ta iya yi, sai dai kallo na. Kallo ne mai cike da neman ‘yanci da kuma roƙo. Na jinjina mata kai. Muryata wacce na ɓoye babu mai ji na sai su da ita na yi amfani wurin ce musu, a halin yanzu ba zan iya yin komai a kanku ba. Lokaci ya riga da ya ƙure, sun yi galabar yin amfani da sassan jikinku tuntuni. Abu guda zan yi muku shi ne zan taimake ku na hana su amfani da spirit ɗinku, shi ɗin ma sai kun ba ni yardar ku. Mun yarda, ki yi abin da ya dace, sannan don Allah ki san yadda za ki yi ki ceci Aisha. Yanzu haka ta shiga komarsu. Ƙanwarta Bilkis kuwa sun mayar da ita mahaukaciya don kar ta tona musu asiri. Ruhin Khadija, ya faɗa yana mai zubar da hawayen nadama. Ayodele, har yanzu ba ki gama ba? Dr. Jalil ya tambaya, na ce na kusa, saura ƙiris. Na gama faɗar hakan na kai hannuna kan goshin kowacce daga cikinsu. Na lumshe ido tare da fara karanta wasu abubuwa da in ka tambaye.
Tambaye ni ko kashe ni za ka yi, ban san a ina na koye su ba. Tsawon minti 2 bisani na janye hannuna ina murmushin nasara. Takardar shaidar bincike na baiwa Dr. Jalil. Daga bisani. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni.